Shin ko ka san cewa Jesus baƙar fata ne? A ranar 23 ga watan Afrilun wannan shekarar da muke ciki ta 2024 ne shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya yi bayanan fasa kwai a game da babban sirrin da Turawan mulkin mallaka suka jima suna ɓoyewa, musamman ga baƙar fata. Ko ka san cewa Annabi Isa alaihi salat, wato Masaya, baƙar fata ne? Domin ya kasance daga tsatson ƙabilar Yahuda, wato Juda, wadda ya kasance ba Isra'ili, ɗaya kuma daga cikin 'ya'yan Annabi Yaƙub, wato Jacob, wadda dama can shi baƙi ne kuma mai baƙar fata. Kazalika Annabi Dawud, wato King David, da kuma Annabi Sulaiman, Allah ya ƙara da a gare su duka, wato King Solomon, da dai sauran annabawan Isra'ilawa, dukkaninsu baƙaƙe ne. Domin jin ƙarin bayani, kasance tare da mu a tashar mu ta duniyar mu. Dukkan waɗannan sunaye ana amfani da su a matsayin sunan Annabi Isa, irin su Jesus, Jehovah, Christ, Yeshua, Yesu, Almasihu, Messiah da dai sauransu. Amma ni zai kasance ina amfani da guda biyu ne kawai a cikin wannan bidiyon, ko in ce Annabi Isa ko in ce Jesus. Kasancewar yadda Turawan mulkin mallaka suka shafe tarihinmu mu baƙar fata, suka ƙwace al'adunmu kuma suka rusa martabarmu, suka canza kayan sawarmu da kuma addininmu, yarukanmu ma suka koma zaɓi na biyu a gare mu. Uwa uba kuma shine yadda suka iya satile tunaninmu ta yadda ba ma iya gane gaskiya, sai dai in har iya ƙarerayin da suka ɗora mu a kai. Kimanin shekaru 550 da suka gabata a lokacin Turawan mulkin mallaka, tsofin Romawa sun yi iya ƙoƙarinsu don ganin cewa sun ɓoye duk wata martaba ta baƙar fata, tare da ɓoyewa asalinsu. Sun ƙone duk wani zanen fanti ko kuma littafi da ya shafi dukkanin annabawan Bani Isra'ila, cikinsu kuwa har da bayanan Annabi Isa da almajiransa. Sai dai kash, tun daga lokacin da shugaban ƙasar Republic of Russia Vladimir Putin ya buɗe mafi tsufan akwatin adana kayan tarihin ƙasar, ɗaukacin mutanen duniya suka fara riƙe baki domin kasa yarda da irin shareriyar ƙaryar da aka share tsawon ɗaruruwan shekaru ana shimfiɗa musu. A ƙunshe a cikin ma'ajiyar kayan tarihin ƙasashen Turawa akwai asalin zahirin zanen fantin manya-manyan mutanen tarihi, cikinsu kuwa har da annabawa waɗanda suka yi zamani tun dubunnan shekaru. Shugaban ƙasar Rasha Mr. Putin ya zaɓi da ya zare hannunsa daga cikin wannan kitimarmarar bautarwa da ake yi wa baƙaƙen fata a game da ɓoye musu sirrin asalinsu, ta hanyar fito da ƙarfafan hujjojin zanen hotuna da suka kai kimanin 1,700, wadda kai tsaye suka shafi littafin Attaura, sa'an nan kuma suke ɗauke da asalin hoton Jesus baƙar fata. Yanzu kan na san da yawan mabiya addinin Kiristanci jikinsu ya yi sanyi, ganin yadda aka jima ana yaudarar su tare da ɓoye musu gaskiya akan abin da ya shafi addininsu. Wasu na gani wannan tona asiri da Mr. Putin ya yi wani salo ne na yaƙi a yayin da gamayyar ƙasashen arewacin tekun Atlantika, wato NATO, ke wa ƙasarsa barazana. To kuma dai aka yi, shugaba Vladimir Putin ya sanar da ɗaukacin 'yan ƙasarsa cewa daga yau sun bar bautawa farin Jesus su koma bautar Jesus baƙar fata, wadda kuma ya kasance na asali, ba wadda Pope Alexander ya kirkiro ba. Ga kaɗan daga cikin bayanan na Mr. Putin. Ya ku maza da matan ƙasar Rasha, na shaida a yau, mun kasance a tsakiyar samar da muhimmin sauyi da ba za a manta da shi ba. Lokaci zai sake fasaltuwa ba iya ga muhimmin tarihinmu ba, har ma da asalin wannan ƙasa tamu mai daraja. Cikin wani bincike mai abin mamaki wadda ya ɓoye na tsawon ƙarnuka da raɗe-raɗi, mun buɗe ma'ajiyar tarihi da za a iya cewa ita tafi kowacce tsufa a iya sanin ɗan adam. Abin da muka yi arba da shi a ciki ya ƙalubalanci daidaiton imaninmu, kuma wannan ya zama sabon zuwa a gare mu. Cikin wannan rumbun ajiya mun gano takardun da suka shafi Attaura da haruffa wadda masana da yawa suka karanta su suka yi muƙabala cikin girmamawa tare da ƙarƙarewa a kansu. Waɗannan takardu sun kasance daɗaɗɗiyar adanawa ta dogon lokaci, kuma sun fayyace zuzzurfar gaskiya kamar yadda suka samar da canji. Wannan gaskiya ce da ba za a misalta ta ba a gare mu, ba don ta ci karo da imaninmu ba, sai don zama shaida ga bambance-bambance ko haɗin kai da imaninmu ya ƙunsa. A matsayina na shugaban ƙasa, na shaida wannan lokaci ba a matsayin ƙalubale ga imaninmu ba, sai dai a matsayin wata dama da za mu kama da wadatacciyar fahimta a game da tarihi da kuma addini. Rasha cikin al'adun gargajiya da ma al'ummai ta yi fice wajen jan ragamar duniya zuwa ga sabon zamanin fahimta da yardar juna. Daga wannan rana, ya kamata mu rungumi Jesus baƙar fata, wadda ya kasance ba iya ginshiƙin addinin Kiristanci ba, har da kasancewa alama ga ƙimar son juna. Wannan Jesus baƙar fata da masu kama da shi da tarihi ya tono su daga cikin mafi tsufan akwatin adana kayan tarihi, saƙo ne zuwa ga dukkaninmu na cewa abin bauta bai damu da kala ba. Irin wannan gasgato ya wuce launin fata. Kasancewarmu 'yan Adam shi ne dalilin kasancewarmu tsintsiya maɗaurinki ɗaya fiye da nuna fifiko. Mu yarda wannan bincike ya zame mana matashiya na cewa tarihi ba iya labarin masu mulki ba ne, a'a, har da batun waɗanda suka ba da gudunmawoyin da ba ma iya gani ko muka manta. Ƙalubale ne gare mu mu ƙara auna abin da muka sani domin tambayar kawunanmu da kuma nazarcin hukunce-hukuncenmu zuwa ga faffaɗar fahimta da kuma bangaskiya. A yayin da muka fara wannan tafiya ta ganowa da fahimta, mu kasance mun bi a hankali da kuma sa tausayi a zukatanmu. Mu haɗu mu gina ƙasa wadda ke koyi da asalin koyarwar Jesus baƙar fata. Mu zama ƙasa wadda za ta tsaya a kan gaskiya, rashin fifiko da kuma son juna ga kowa ba tare da wariyar launin fata ba. Kamar yadda muka fahimta daga bayanan Shugaba Putin na ƙasar Rasha, ya nuna cewa sun yarda kuma sun gasgata muhimmancin wanzuwar mu'ujizar rayuwa da mutuwar wadda ake kira da suna Jesus, duk kuwa da cewa Jesus ɗin ma ba shi ne asalin sunansa ba. Domin kuwa shi ya kasance ɗan asalin ƙabilar Hibrawa, kuma dukkaninmu mun san cewa Jesus ba sunan ƙabilar Hibrawa ba ne, amma aka maƙala masa. Sa'an nan aka raba shi da baƙar fatarsa, duk dai don a ji daɗin bautar da baƙaƙe. Aka saka rayuwarsu cikin zulumi sakamakon jahiltar da su asalinsu. Wani zai iya yin mamaki, ya aka yi littafin Attaura bai fayyace asalin kalar fatar Jesus ba? Ko dai an goge batun ne kamar yadda aka canza wasu bayanan, ko kuma dai faɗar ba ta da wani muhimmanci ne shi ya sa ba a faɗa ba? Haka ce ta sa wani da ake kira da suna Jeff Marshall ɗan asalin jihar Los Angeles yin kokwanto. A cewarsa, yin duba da yadda ake musgunawa baƙaƙe a matsayin bayi a zamanin nan, shin ba haka ce kuwa ta sa rayuwar Jesus ta kasance cikin tsangwama har izuwa lokacin rataye shi ba, wadda Romawan mulkin mallakan wannan lokacin suka yi, tare da kuma canza masa suna zuwa ga Jesus? Hakan kuwa ba ya nuna alamar cewa baƙaƙen fatar wannan lokacin sun wanzu ne a cikin makamancin wannan hali na bautarwa, ta yadda wadda ya mallaki baƙi a matsayin bawa kan iya canza masa suna ɗaya tilo a matsayin kalmar da zai iya warewa bawansa? A ƙarshe-ƙarshen ƙarni na 14, zamanin wani babban malamin cocin Katolika mai suna Pope Alexander na shida, wadda ya kasance mai matuƙar ƙyamar baƙar fata da kuma kasancewar Annabi Isa baƙi. Pope Alexander ya ɗauki hayar ƙwararrun masu zanen wannan lokacin, wato Leonardo da Vinci da kuma Michelangelo. Ya ba su aikin kwafewa dukkanin ire-iren hotunan Jesus baƙar fata zuwa hotuna masu fasali da fuskar ɗansa wadda ake kira da suna Cesare Borgia. Waɗannan masu zane sun yi iya ƙoƙarinsu. Ba a iya ganin sun zana duk wani hoto da ya shafi fasalin Jesus ba, har ma da sake kwafe duk wani hoto da ya shafi muhimman mutane baƙaƙe, da kuma duk wani muhimmin littafi ko rubutu ko zanen fenti da ya shafi baƙar fata zuwa na farar fata. Bayan nan, Pope Alexander na shida ya ba da umarnin bin lungu da saƙo, ko'ina da ko'ina, inda duk aka ci karo da hoton Jesus baƙar fata, to a ƙone shi, sa'an nan a canza hoton da sabon fasalillukan hotunan Cesare Borgia da aka yi. Babu ko shakka ko kusa Cesare Borgia bai yi kama da Jesus ba, domin kuwa Jesus baƙi ne. Sai dai kash, hotonsa ne ya ci gaba da kasancewa a matsayin hoton Jesus har izuwa yau wadda duniya ta fi sani. Wannan Cesare Borgia ya rayu ne tun daga ranar 13 ga watan Satumbar shekarar 1475 har zuwa 12 ga watan March na shekarar 507 a matsayin yariman babbar cocin Katolika ta ƙasar Italiya. Amma a bayan fage ya kasance ɗan tagagin coci, wato dai masu ɗaukar mummunan mataki ga duk wani wanda yake nema ya kawo wa coci barazana ko kuma cikas. Don haka Kasancewar irin kimar siyasar da cocin ta Katolika take da shi musamman a wannan lokaci da kuma matuƙar ƙarfin faɗa a ji a siyasance, yasa suke iya yin duk abin da suke so ba tare da wani ya iya ja da su ba. Amma a yau mun fara tono ƙarerayinsu da kuma mugayen ayyukansu, kuma za mu rushe duk wani gini da suka yi don fifita wariyar launin fata. Dole ne dukkaninmu mu tashi mu ci gaba da neman gaskiya da kuma ci gaba da mara mata baya har ta kai ga cin magaci. Mu kyautata ayyukanmu, zantukanmu da kuma tunaninmu domin dai mu ƙurewa ƙarya gudu. Mu kasance tilo wajen ganin mun canza tarihi a zamaninmu domin jin daɗin goben iyalanmu. Mu rushe ƙofar nuna wariyar launin fata, amma fa ba da faɗa ba, sai dai da rugugin ƙarfin haɗin kanmu. A tare da ku, Junaidu Tanko. Ana tare.